Wa captain.
Ke tsaye muku da shi a gurin.
Ɗinka yana shigowa yau.
Ina.
Ayo, kwamishina yawa. SA Sports.
Jamilu, ka ɗauka ko?
Eh, dole yawa.
Come back with the champion, inshallah. And I want to give you this promise with your support to the team and my support as the captain of the Super Eagles coming back to Kano Pillars to play football. I know that a great thing is coming back to Kano State. And I want to assure you, everyone of Kano State, I know everyone is proud about me coming back to Kano. It's not that easy to make this decision. But I want to thank my father because he gave me the back home. And I want to assure you, sir, I will do all my best to do what I can do to make that champion come back to Kano, inshallah. Thank you very much, sir.
Nan ba zai ci gaba da sawa domin mutane su yadda cewa Ahmed Musa ɗin ne da ya dawo, ba wani ba. Akwai riga ta mai girma deputy gwamna, wanda shi ma mai girma gwamna ne zai bashi. Mai girma gwamna, akwai ta goma da kwamishinan ƙananan hukumomi yau ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars. A ai special ne, ai ba nan ba ai.
Super you. You super.
Ta kuma koyiya ita ma ta mai girma gwamna. Eh, su ne kalas ɗin. Mai girma gwamna, muna so mu yi amfani da wannan dama mu sanar da 'yan uwa cewa daga wannan rigar za a ganta babu logo na Aspira. Akwai kamfanin Aspira wanda muka shiga tallar da su ta ƙarƙashin shugaba Ahmadu Haruna Zago, wanda suka yadda za mu yi musu tallan kamfaninsu a gaban rigarmu. A Alhaji Haruna Ahmadu Zago shine mana wannan ƙoƙari, amma abin da ya sa ita hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa ba ta yadda shi Ahmed Musa, tunda ba da shi aka shiga tallan, ya ɗaga rigar da logonsu ba, amma sun amince duk lokacin da zai shiga fili to zai saka ta yi wasa da ita, saboda a matsayinsa na sanannen ɗan wasa a ƙasa, in zai ɗaga riga da hoton wani kamfani, shi ma sai an yi magana da shi ta keke da keke ya yadda tukuna. Allah ya saka da alheri. Mai girma SAG.
Shi ne captain a
Kuma ɗaya kowa yana da 36 shida a Kano. Mai girma gwamna Ahmed Musa, kowa ya san shahararren ɗan ƙwallon ƙafa ne a duniya. Matakin da ya taka mataki ne da duk satin duniya ana biyan shi naira miliyan 500 a sati ɗaya kawai ta ƙwallon ƙafa. To halin da ake ciki ya taho ya ce ya.